Talakawan Najeriya, iya hatsarin da ya sa kansa a ciki dai a daina zubar da jinin al'umma, wannan su a wajensu ba abun yi bane, balma laƙaba masa sunan turjin masallaci suka yi. To ku kuma turazan ina ne ku? Ku turazan kuɗaɗe ne? Shine ku turazan kuɗaɗe ne. Kuma in ba rainin wayo ba, me yasa yanzu shugaban Amnesty BBC ta yi hira da shi, zuwa yanzu babu wanda ya kunna kyamara akan ku domin ya masa raddi? Saboda ku raina masa kurwa ko? Rainin hankali ne. To wai irin wayannan su ne wai malaman da za su zamo malamai a nan gaba. Ka ce min idan Allah ya jarabce ku, wayannan rayuwarku da kare hakkinku a hannunsu yake, wani hakki da su ya karɓa muku? Tir malam, tir wallahi. So saboda haka ba a sulhu da ɗan kidnapping. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, ba a sulhu da ɗan kidnapping. Saboda haka shi yasa rashin mutunci da suke a Najeriya kusan an bar su ne. Ai ba wai bamu da hukumar da za ta iya ɗaukar mataki bane akan su. Yawa. To Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan fitina da wannan masifa. To saboda haka wannan ya kai mu ne zuwa ga ina, wato ainihin mutum ya kasance idan har aka samu ɗan kidnapping, to hukunci ake yanke masa, hukunci ake yanke masa. An ji wannan? Wannan kenan. Muna bayani akan magana akan mene? Akan wancan maita da sauransu. To shi wannan Amir da aka zo aka yayyafa wa Suhail, shikenan sai ya tashi. To wannan shi ake kira da suna kambun baka ko kambun ido. In Allah ya yarda, ranar da karatu ya zo muka zo kan babin da yake magana kan sihiri, za mu yi bayani mai tsayi akan wannan da warware menene maita, menene al'ainu tsakaninsa a shari'a, saboda manzo Allah ya faɗa al'ainu haqqun, shi ciwo ne wancan. Allah ya sa mu dace. Malam yace li anna Allah lam yaj'al hazihi asbaban, domin Allah madaukakin sarki bai sanya wannan a matsayin su ne sabubba ba. A'a, Allah shine yake sabbaba. Kar ka sanya wannan cutan ta zamo ita ce mene, ko wayannan abubuwan su ne sabubba na warakanka akan kaza. Sai ya ce amma in itaqada annaha tadfa aw tarfa albala bi nafsi ya fa haza shirkun akbar. Idan mutum ya raya a zuciyarsa layansa za ta tunkuɗe masa fitina, ko shehunsa, hoton shehunsa zai hana ɓarawo shiga gida. Ka san haka ne? Ni ba ban gaskata wannan ba sai lokacin iyaka na budo iyaka na sayin. Wani bawan Allah ya kira ni daga nan wani jiha ta gabashi, ya ce wallahi hoto idan ka zo ka ta yankunan mu, dan ka san mu a nan garin da sauƙi, za ka yi tafiya ta kai ta kilomita 10 baka ga hoton mai kuru-kuru ba. Eh, Shehu Dujal ba za ka ga hotonsa ba. Eh, ba za ka gani ba. So shine yake cewa, yace ai wallahi, yace malam ka gani abinda mu muke imani da shi, yace kakan ga hotunan a kofofin gidajenmu, saboda an ce wai shi wai in ka saka hoton shehu in ya sa ƙofar gida, wai barayi ba sa shiga gidan. Nace to kai yanzu tsakaninka da Allah sau nawa aka ma sata a gidan? Yace a ba zai iya irgawa ba. Nace to shine baka cire abun banza ba? Sun yi imani da abun fa. Yace kuma a masallatayya za ka gani in ka shiga wasu masallatayya a cikin garuruwan garin su can din, kusan kwata ne ma nasu na yan ɗariƙa da yan faida suna nan. Sai yake cewa, yace ai in kaga hoton a gaban masallaci, to in muka yi sallan Iyasi ne yake ɗaukawa ya kai. Baki da baki yake gaya min guguwar iyaka na abudu wa iyaka na sai ne ta ce coce shi ya bari. Wallahi sanadin iyaka na abudu wa iyaka na sa'in ya mene ya tuba, ya tuba ya bari. Allah ya rahama wa dakta, Allah ya kai masa ladan. To duk wanda ya imani da wannan akan cewa wayannan abubuwan suna iya daga fitina, aw tarfa albala, ko su daga masa bala'i, ko su tunkuɗe masa bi nafsiha, su ya kashin kansu, to fa haza shirkun akbar. To wannan ya shiga cikin babban shirka ba ƙarami ba. Li'annahu ta'alluqun bi ghairi Allah, domin ya ta'allakantar da ransa da wani Allah. Alqismu sani min ash-shirki al-asghar, kaso na biyu daga cikin ƙaramin shirka. Kaso na biyu cikin ƙaramin shirka shine shirkun khafi, shirka da yake buya, wa huwa shirku fil iradat, shine shirka a cikin nufi, wan niyyat, da kuma niyya, kan riya'i, kaman shirkar riya, yin abu dan san a sani, yin abu kai dan a ganka. Kai ne ka tashi da ka yi sallah, babu kowa a masallaci, sai ka yi fatihan ka a gurguje yadda kake so, amma kana ganin sau ya dan bi bayan ka sai ka faɗi alhamdulillahi. To ka ji tsoron Allah, za ka bar sallan a wajen. Yawa, alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Al'ada ne na Yahudu yin abu domin a mene a yabe su, kamar yadda hana abun buƙata wanda muke yi a cikin rayuwar mu shi ma al'adan Yahudawa ne. Kana da cebur a gidanka, manjagara a gidanka, gatari a gidanka, sai a tambaye ka dan ba mu aran gatari, ka ce babu. Ka san kana cikin wa yamna'una al-ma'un.
Hana abun buƙata, manjagaran gidanka ba za ka ba da aro ba, cebur ɗin gidanka ba za ka bayar ba, digan gidanka ba ka ba da aro. Eh malam, sai ka yi tokaciya, sai ka ce in na baka kana batarwa, kana gama aikin ka dawo min da shi, amma kar ka hana. Aya ne, wa yamna'una al-ma'un. In ba haka ba aiki ayan da ta yi aiki a kanka. Allura ne kawai, kana da allura, ya ce dan taimaka min da allura zan ɗinka kaza, sai ka ce babu, kuma kana da shi. To ka ji tsoron Allah, al'adan Yahudu ne wannan. Ina fata an gane, baya cikin ɗabi'an musulmi. In dai kana da abu, in ana walakanta maka sai kai tokaciya. Abinda wasu malamai suke faɗa akan haka, kamar yadda yake cikin fatawa mu'asira da suke bayani, shine irin aron abin da baya gudana sai da dukiyarka, shine wannan bai zama wajibi dole sai ka bayar ba. In dai mutum na maka walakanci, zai zo ne ya same ka kana zaune, sai ya ce ba na aron mashin ɗinka. In ya tafi sai ya je ya ɓata ta, ya ƙara da mai, sai ya zo ya kafa maka, sai ya ƙara wuta. Yan kashe gaba. To sai malamai suka ce in dai na irin wannan walakancin, to ba lalle ne ka bashi ba. Ko kuma in ka tashi bashi, kai ma sai ka masa kai maganin sa, sai ka bashi tankin ba mai, ya je ya sa. Yawa, ko ba haka ba? Yawa. To amma hana irin waɗannan abun bukatan, guga, irin su manjagara, irin su cebur, gaskiya ka cire shi a cikin tsarinka, ya saba wa musulunci wannan. An gane wannan? Allah ya sa mu gane. Wasum'a, da son a sani, kana yin abu dan a san ka, ka yi abu dan a san ka karamar shirka ne. Kuma ka bar abu dan wai kar a ce a san ka, shi ma kuma shirka ne. Ya yanzu kamar karatutukan da muke ne, sai su ce wa followers ake nema. Kuma ni na kasa gane wai yaya za a ce wai wannan karatun da za a kama ka, a sanya yan uwanka a cikin damuwa, matanka suna cikin juyayi, ɗalibanka suna cikin tagumi, me ya fi neman followers a ciki? Kuma ba albashi ake mana ba, ba albashi ake mana ba. In kuma da wanda yake biyan mu ya faɗa mana. Duk wanda yake ganin cewa abin da muke biyan mu ake yi ya rufa mana asiri, Allah ya tona masa nasa. Yawa, shine tun daga kan mashin har mota ko taya, kamar yadda malam ya faɗa, ko taya, idan akwai wanda ya ce ya saya mana taya ko na mashin ya rufa mana asiri, Allah ya tona masa. Yawa, shine saboda to me neman followers din a ciki? Wai followers din aka neme su, me ake yi dama? Ba kuɗi kake nema ba? To ba ma neman kuɗin, sai yaya? Wai idan za ka yi wa'azin neman followers, da wannan wa'azin ne za ka nemi followers din? Na rantse da Allah, wa'azin tauhidi ba wa'azin neman followers ba ne. Ka je ka tambaya ka ji. Kai ka san irin sarƙaƙiya da makaki da ƙayan da yake kan wannan irin wannan da'awan kuwa? Dan Allah, tun da neman followers ne, taho ka zo mu yi tare. Ka nema mana, tun da followers ne. Ai followers din abin nema ne aiko, kuma ana samu ne, kuma kai kana son su. Tunda ku kullun damuwanku ana fara magana, ana wa'azi akan a bar a kaza, a yi kaza, sai ku ce followers ne, yan neman followers ne, suna yake nema. Sunan banza malam, suna in sunan zaka nema, sunan ta hanyar kama ka ne zaka neme shi? To me neman sunan? An kama ka, an yi terere da kai, an shiga prison da kai, an kai ka can, an walakanta ka, an zage ka. Karatu ne zaka zo ka yi, masu yabo mutum 10, amma masu zagi sama da mutum 100. Shine yawan followers din? Me ne followers din a cikin wannan? Allah ya sauke malam, Allah ya shiryar da mu. Saboda haka in tun da neman followers ne kuma ka yadda ana samun followers din, da Allah ka zo mu yi, zo mu yi tare. Eh, duk ran da aka yi inviting mu tafi tare da kai. Yawa, mu tafi tare da kai.